Allah ya saka wa Malam Abubakar Lawal Triumph daga garin Kano. Wannan bawan Allah malami ne, malami na sunna, yana yawan karantar da tauhidi da aƙida, har ta kai ga yana faɗa da mushrikai da 'yan bid'a wajen wato yin abubuwan da ba su dace ba a janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda wannan yasa wani lokaci idan ya kawo mata magana sai su kuma su zarge shi da cewa ya ci mutuncin manzon Allah. Misali na kurkusa kurkusan nan, akwai hadisin Ummu Haramin, Ummi Haramin ko Ummu Haramin, wanda Annabi yana zuwa gidan wannan dattijuwa har yakan yi bacci akan shimfiɗinta, har manzon Allah takan ainihin wato taje kan manzon Allah ta wanke masa. A cikin ruwayar aka ce har tana cire masa ƙwarƙwata a kayi shi. Wannan hadisin ingantacce ne jama'a, babu wani dalili da za ka raunana wannan hadisin, hadisi ne garari ya garau. Amma a wancan lokaci da Malam Turayum ya jawo wannan hadisi ya bayani a kansa, sai ga waɗannan 'yan bid'ar da babu wanda ya fi su cin mutuncin Allah da manzansa, sai ga su suna ainihin wato kwarmato akan Malam Lawan Triumph, har sanda aka kira Malam Lawan Triumph a hukumar tsaro ta DSS in ban manta ba, ko kuma ta 'yan sanda. Amma ƙarshe da aka tattauna da shi, fa buhital ladhina tazandaqu, sai ga mutanen banza sun ji kunya, ba su iya kare tuhumar da suke yi wa Malam Triumph akan cewa ya ci mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Saboda haka wannan hadisi ya inganta, kuma ire-iren waɗannan hadisan ne Malam Abdul Jabbar, ko mu ce Audu Jabberi, yayi ta inkarin su, yayi ta inkarin su, har ta kai ga gwamnatin jihar Kano a wancan lokaci, shekara kusan 4 da ta wuce, ta zaunar da shi tsakaninsa da malamai, ya gagara kara wannan tuhume-tuhume da yake yi wa Bukhari, da yake yi wa Muslim, da yake yi wa Tirmizi, da yake yi wa Anas ɗan Malik, da yake yi wa Abubakar da Umar, cewa suna cikin maciya mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya gagara kara wannan ikirari da yake yi. Ƙarshen ta dai yanzu yana can a garkame ila ma sha Allahu, zuwa lokacin da Allah ya ga damar fidda shi ko kuma ya ɗauke shi gaba ɗaya. Wannan yana daga cikin abin da idan waɗannan mutane ba su ja baya suka bari aka karantar da samfarera kuma ingantacciyar sunnar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi ba za su rabu da bala'i da masifa ya dinga auko musu ba. Saboda haka a kwanan nan Malam Lawal Triumph, bayan an gama wancan, sai kuma ya sake zuwa yayi bayani akan irin darajoji da wasu martabobi da wasu 'yan bid'a da wasu makiya Allah suke ƙoƙarin sai sun jingina wa manzon Allah. Malam Lawan Triumph yana cewa babu abin da zaka jingina wa Annabi da ya wuce iya abin da Allah ya jingina masa, ko kuma shi ya faɗa a karan kansa cewa shi ɗin kaza ne. Duk abin da zaka faɗa a bayan na Allah yake, a bayan na manzon Allah yake. Don haka yayi wasu maganganu a ƙarƙashin wannan, wanda wannan maganganun da duk yayi muna tare da waɗannan maganganu, domin babu cin mutuncin Annabi ko misƙala zarratin a ciki. Balma ƙoƙari ne wajen karewa Annabi irin abin da wasu ke so sai sun jingina mar da ƙarfi cewa shi haka ne, alhalin Allah bai siffanta shi da haka ba. A cikin in ban manta ba, har ya kawo magana cewa suna cewa an haifi Annabi Muhammad da kaciya, suna cewa an haifi manzon Allah da kwalli a idanunsa. Ya kawo wasu maganganu da suke nuna kora wannan magana da kuma cewa bata tabbata ba. To a ƙarƙashin haka waɗannan mutane suka ɗauki wannan mutum suka tafi da shi har gidan gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, akan cewa su ba su yadda ba, suka kai takardar ƙorafi. To na ga su Malam Abdallah Gadon Kaya da su ainihin wato Dr. ainihin wato Kazaure, Abdulkadir Kazaure, da su ainihin wato Malam a Barista Ishaq da sauran manya-manyan malamanmu na sunna na Kano, su ma sun rubuta takardar ƙorafi akan waɗannan mutane sun kai gidan gwamnatin Kano. Ai ƙorafi bai fi ƙorafi ba. Yanzu don Allah jama'a, da mu Ahlus sunna da muke karanta hadisan Annabi muke fashin baki a kansu, da waɗanda ga malaman su nan muna ji ba ma manzon Allah ba, hatta Allah suna cin mutuncin shi, suna cewa Allah ma ba Allah ba ne, shehunansu ne Allah, ga bidiyon su na rututu burjik. Don Allah wa ya kamata a kai ƙorafi a kan shi? Su ya kamata a kai ƙorafi a kansu. Ga malamansu nan burjik suna jingina allantaka ga manyan malamansu.
Suna jinginta manzanci, suna karere manzancin annabi a cikin karatuttukansu. Nan kurkusa aka samu wani wai shi rigi-rigi, duk maganganun da yake faɗa a cikin maganganunsa kaso 100, kaso 85 zuwa 90, na rantsi da Allah duka ƙarya ne. Ba abin da ya tabbata cikin abin da yake faɗa, ƙarya ne da zuƙi ta malle da irin abubuwan da suka karanta a cikin littattafansu. Don haka sun kai ƙorafi, kuma muna tare da wannan ƙorafi cewa mu ma ba mu yadda ba. Duk wanda ya taɓa mana Malam Lawal Triumph, na rantse da Allah ba za mu bar shi ba, kowane ne shi kuma ko uban wane ne shi. Wannan shine ka'idar yadda kuke taɓa mutuncin manzon Allah. Mu ba mu bari ba mu ɗauki wani mataki a kanku ba, mun bar hukuma ta hukunta ku in hukuma ta damu da waye manzon Allah. Ku duba jama'a ku gani, wai an tafi gidan gwamnan Kano ne fa akai korafin Malam Lawal ya ci mutuncin annabi wai, amma waɗanda aka tura fa daga mai jesin ƴan ƙwallo a jikinsa sai mai t-shirt, wanda ke jawabi a madadinsu ma ko hula babu a kan shi. Yanzu don Allah wannan kaɗai shi ma ba cin mutuncin manzon Allah ba ne? Ina shekunanku suke, waɗanda suke zugo ku suke cewa su wane sun ci mutuncin annabi, ku je ku ɗauki mataki a kansu? Ina suke su? Yanzu annabi bai kai su jagorance ku su je a kai ƙorafin tare da su ba? Ina ra'asul jarima da ke Bauchi? Ina Sharu Sale? Ina kaza, ina kaza, ina kaza? Me yasa ba su jagorance ku ku je gidan gwamnan Kano da su a kai ƙorafin ba? Ya za su koma su zauna suna ikirarin kare mutuncin manzon Allah, amma su bar ku ba hula a kawunanku da jesin ƴan ƙwallo? Ku ne za ku je ku kai ƙorafin manzon Allah? Muna tambaya ku ba mu wannan amsa. Shin annabi, mu ga malamanmu nan da suka tashi kai ƙorafin, sai ga Dr. Abdullahi Gadon Kaya alaihi rahmatullahi almutatabi'a, sai ga barista Ishaq Adam, Allah ya saka musu da alkhairi, sai ga Dr. Abdulkadir Kazaure, manya-manyan da katira a addinin Allah. Mu su suka kai ƙorafinmu saboda mun ɗauki matsalar da daraja da kima da mutunci, da matsalar manzon Allah ta take kowace matsala a duniya. Wannan mu ita ce aƙidar mu, don haka ba za mu tura wasu ɗalibanmu su je ba, mu da kanmu za mu yi. Amma ku turo waɗannan wawayen, wai su ne za su kai ƙorafin ku gidan gwamnati? Inda gaske ne ku wuce gaba mana in annabin na da kima a idon ku. Allah ya sauwaƙe. Magana ta ƙarshe, bari mu kawo, mun ce muku suna cin mutuncin manzan Allah, ba mu ce komai ba tukunna, amma ga misali ƙwaya ɗaya da hizar rufe. Ya zo a cikin wani littafi da wani bawan Allah ya rubuta mai suna Tambihu Ulil Albabi ala 150 qawlan min aqaid Abil Abbas Ahmad At-Tijani wa atba'ihi. Faɗakar da masu hankali game da wasu maganganu guda 150 na aƙida wanda baban Abbas Ahmad Tijjani, Ahmadu Tijjani ya faɗa game da Allah, game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Maganganu ne guda 150, babu ɗaya a cikin su wanda ba kafirci bace wallahi. Kuma na faɗi littafi, ka je ka duba sunan littafin kenan. Wanda ya rubuta littafin shine mudiru markaz Abi Ubaid ibn al-Jarrah, Amir ibn al-Jarrah radiyallahu anhu lid-da'wati ila al-Islam, wato shugaban markas cibiyar ba da ilimi da karantarwa ta wato Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, Allah ya masa rahama ya haɗa mu da shi aljanna, dan da'awa da yada addinin musulunci, wanda aka fi sani al-ma'ruf bi Masjidil Jami Haratu Barakallah, wanda aka fi sani da masallacin Juma'ar anguwar Barakallahu da ke cikin Gusau a garin Zamfara a Najeriya. Ka je ka garin Gusau a yanzu zaka samu marubucin wannan littafin yana nan da ranshi. Maganganu ya reriyo guda 150 wanda Ahmadu Tijjani yayi akan Allah da manzon Allah, duk gaba ɗaya maganganun kafirci ne. Amma ga ɗaya dal daga cikin su zan zo muku da sauraron Juma'a in Allah ya yarda. Daga cikin maganganun yana faɗa, yana cewa at-tijjaniyuna ya'muruna atba'ahum bi da'wati at-tijjani inda al-masa'ibi. Yan aqidar Tijjaniya suna kiran mutanensu da su dinga roƙon Tijjani a lokacin da musibu suka taso musu. Wa yarawna annahu yasma'uhum wa yujibuhum, kuma suna ganin cewa Tijjani yana jin su kuma yana amsa musu roƙon. Wa mimma yadullu ala zalika qauluhum, daga cikin abin da ya tabbatar da haka shine faɗarsa da yake cewa idza masaka zamani yawman bidaimihi Fanadi ayati Tijjani ya wahidal asr. Idan zamani yama kunci, bala'i yama yawa, ka rasa inda zaka sa kanka, yace to ka kwallawa Tijjani kira, ka ce ya kai ƙwaya ɗaya wanda kake a wannan zamani. A githni faqad baqa zamanu bi ahlihi, ka taimake ni domin zamani ya kuntata mutanansa, bala'i ya mana yawa a wannan zamani, ka agaje mu. Dan Allah wa ake roƙa da irin wannan roƙon jama'a? To amma haka suka faɗa, kuma zan faɗi shafi da littafi, ka je ka duba, kar ka ƙaryata ni. Ka je ka duba, idan abin da na faɗa ƙarya ne sai ka zo ka ƙaryata ni. Fa ya'tika bil alqafi fi mu'zamil amri, in ka ƙwara wa Tijjani kira kace zamani ya shigar da mu uku, yace to fa ya'tika bil alqafi, lutufi zai zo maka, tausayi, biyan buƙata za ta zo maka, fi mu'zamil amri, a cikin mafiya yawan lokuta, duk abin da ka roƙa ma'ana za a baka. Wa yakshifu kullal karɓi anka bi himmatin, sannan duk wata damuwa da bakin ciki in dai ka kira Tijjani to za a ainihin wato yaye maka cikin himma ba tare da bata lokaci ba. Alat fawqa alfalaki samawati wal badr, irin himmar da ta fi ma abin da ke cikin sammai da cikin falakai da cikin wato hasken wata, ko inda wata yake mai hasken daren 14. Ma'ana irin amsar da za a baka da irin buƙatar da za a biya maka sai ta fita gurin Allah ma da take saman bakwai. Ka je ka karanta. Wa ya'tika bil khairati min kulli janibin, sannan duk wani alheri zai zo ma ta ko ta ina, ta kowanne ɓangare alheri zai dinga zuwa maka in dai ka kwara wa Tijjani kira. Wa yadfa'u ankal karɓa fil barri wal bahri, kuma duk bala'i akan tudu da a cikin kogi gaba ɗaya gaba ɗaya Allah zai kawo maka wannan alherin. Malamin da ya kawo wannan baitukan nasa sai ya sa namba a can ƙasa, yace ya kawo wannan baiti a cikin Ad-Durratul Kharida, Ad-Durratul Kharida sharhu Yaqutatul Farida, Ad-Durratul Kharida sharhu Yaqutatul Farida. Kun san littafin ai, sun san shi. A safha ta ɗaya, abin a mujalladi na 1, fakara ta jim, shafi na 66, haka ya kawo. To da ya kawo sai ya ce la shakka anna hadha huwa shirku billahi ta'ala, ko shakka babu waɗannan baitukan gaba ɗaya shirka ne ga Allah, li'annahu mukhalifun li kitabillahi, domin ya saba wa abin da yazo a cikin littafin Allah. To me yazo a cikin littafin Allah? Allah cewa ya a cikin suratul Isra, qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi, kace musu ku kira duk wanda kuke riya koma bayan Allah ne, koma bayan Allah din, fala yamlikuna kashfa durri ankum wala tahwila, wallahi ba za su yaye muku duk wata bala'i ba, kuma ba za su juyar da ku daga barin sa. Jama'a haka Allah ya fara ko ba haka ba? To yaya masu irin wannan aqidar wai su ne suke da korafi? Yaya masu irin wannan maganganun a cikin littattafansu da malamansu wai su ne za su kai Malam Turayum ƙara cewa ya ci mutuncin annabi? A ɗauko kalmomin ɗaya bayan ɗaya, ni ina nan da su akan wayata, a je a ɗauko a ga ina ya ci mutuncin manzan Allah. Na rantse muku da Allah, ba Malam Turayum ba, ko ubana ne ya ci mutuncin manzan Allah, babu ruwana da shi. Wannan ka'ida ce, dole sai ka fifita manzan Allah hatta akan babanka da mamarka. Dan haka ba Malam Turayum muke karewa ba, wallahi gaskiyar da ya faɗa muke karewa. Ko babana ne ya tabbata ya ci mutuncin annabi, na rantse da Allah babu ni babu shi. Akwai sahabin da hadisin annabi ya karanta, wani ɗansa ya musa hadisin, ya ce na rantse da Allah daga yau ba zan ƙara ma magana ba. Kuma marawaita hadisi, malaman tarihi suka ce har ya koma ga Allah bai ƙare wa ɗan magana ba, saboda ya ja hadisin annabi. Ba fa annabi ya ci mutunci ba, hadisi aka ja ya Musa, ya ce kar ka sake mun magana daga yau. Babu kwamiti da ba aika masa ba wajen a sulhunta su da ɗan, ya ce na rantse da Allah ba zan sulhunta da wanda ke ƙaryata hadisin annabi Muhammadu. Wannan ita ce aƙidar mu. So kar ka ji mun zo wannan ka ce muna kare Malam Turayim ko kaɗan. Na rantse da Allah in har abin da aka zarge shi ya tabbata, to shi ma ba mu babu shi. Amma magana ta gaskiya shine ba nan maganganu ba su tabbata ba. Don haka gwamnan Kano ka yi a hankali game da wannan ƙara da aka kawo ba. Abin da mu muke so, ba ma tsoro ba ma shakka, a zaunar da Malam Abubakar Tirayo, a kawo malaman sunna, a kawo malaman bid'a, a gwabza su su faɗa, mu mu faɗa. Shine kawai adalcin da muke so kai mana gwamna. A zaunar da Malam Lawan Tirayo, Ya kare kansa game da maganganun da yayi, kamar yadda aka yi wa Abdu Jabberi. Abdu Jabberi nan ba yadda bai gudu ba, amma sanda aka kamo shi, an yi a zauna da shi yaƙi. Daga ƙarshe dole aka zo aka zauna da shi, kuma daga ƙarshe ta bayyana bai da gaskiya, kuma aka je aka ɗaure shi. To shi ma a yi masa haka. In ya tabbata bai da gaskiya, wallahi akan manzon Allah sai an hukunta shi. Idan ya tabbata yana da gaskiya, a bar shi ya ci gaba da da'awarsa ta sunnar manzon Allah. Kawai wannan shine. In ba kai mana haka ba, duk matakin da ka ɗauka saɓanin wannan ba ma tare da kai, ko ba mu yadda ba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ko, Allah ya yafe mana. Allah ka sa aljanna da zama komar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. Allah ka tada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin jannatul firdausi tare da sahabbansa. Allah ka ƙara mana son annabi. Allah ka ƙara mana ƙaunar annabi. Allah ka ƙara mana ainihin wato shauƙi da jin daɗin sanin waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah, duk lokacin da nake magana akan manzon Allah, ƙaunar annabi na ƙara ƙaruwa a cikin zuciyata. Wannan tahaddusan bi ni'matillahi la fakharan. Allah ka ƙara mana san manzon Allah, ka ƙara mana ba da jininmu da kariya akan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم انا نسالك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا متقبلا مبرورا يا ذا الجلال والاكرام يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا الى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم.